Duk yake son Allah, yake son manzonsa. To kaga wannan a addini, duk wanda yake son Allah kana son shi, duk wanda yake son annabi Allah kana son shi, duk wanda yake son musulunci, yake son musulmi, kana son shi. To shine yake cewa wannan soyayya ta addini kenan, ka so mutum dan Allah, kuma dan saboda yana son Allah, yana son manzonsa, sai ka so shi, ka kaunace shi kenan. Da kuma musulmi wanda yake son musulunci, yake son musulmi, wato kana son shi. Ya zamo kana son mutum ba dan komai ba sai dan Allah kawai, babu wani zumunci a tsakaninka da shi, saboda yana son Allah da manzon shi, yana son musulunci, yana son musulmi, to za ka ji kana son duk wanda yake da wannan kenan. So na dan Allah, babu zumunci tsakaninku, babu wata alaka ta jini, ba ku haɗa gari ɗaya ba, ba ku haɗa ƙasa ɗaya ba, ba wata ma wani ma ba ku haɗa ko ƙabila ɗaya ba, ko ma yare ɗaya, ko wani al'ada ɗaya, ba ku da wata, kawai dai so dan Allah ne. To wannan shi ma so ne, kuma yana da matuƙar nashi tasiri a rayuwa. Yace so domin Allah kenan, son da babu wata alaƙa tsakaninka da wanda kake so, kamar ka so wanda yake son Allah da manzonsa, yake kuma son musulunci da musulmi. Kana son shi ne ba dan kuma ba sai dan ya so Allah, wato babu wani zumunci Allah a ko ina yake, kamar yadda Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya yi umarni ga wani sahabi, wato wani daga cikin sahabban Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ya zo ya ce ma Annabi, ya Annabi. Yawa rizon mu ya dan sauka kaɗan ya dawo. Ci gaba da magana mu shine, wato yake cewa so domin Allah, ka so wanda yake son Allah da manzon shi, yake son musulunci da musulmi, sai ka kaunace shi kai ma domin yana son wa'annan. To ya ce wannan ma ana kiran shi da so. Ka sanar da wanda kake so domin Allah ko ina yake, kamar yadda Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata gare shi ya yi umarni ga wani sahabinsa. Wani sahabi ya zo wurin Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata gare shi, ya ce, ya Annabi Allah, ni kam ina son wani. Wato sai ya ambaci sunan wanda yake so kin, ya ce, ya kai Annabi, ya ga wani wa ina son shi ni dai a rayuwata, ya mini ina ƙaunar shi mutunan nan, saboda yana son Allah da manzon shi. To sai ga shi ma yana son shi. To da ya gaya ma Annabi wannan kalma cewa ina son wani, ya ambaci wani daga cikin sunan sahabbai wanda yake so kenan. To sai Annabi ya ce masa, wato ka sanar da shi. Ya ce mishi, ka sanar da shi? Sai ya ce a'a. Kenan bayan ya gaya ma Annabi cewa ga wani ho daga cikin sahabbai yana ƙaunar shi saboda mutum ne mai son Allah da manzon shi, to sai shi sahabin yake gaya ma Annabi cewa ga ni ina son wani kenan. To sai Annabi ya ce mishi, wato ka sanar da shi? Sai ya ce a'a. Ga annan muke, ya ce wato ka je ka gaya masa cewa kana son sa kenan. Kamar yadda shi sahabin ya kawo labarin, ya ga wani daga cikin sahabbai sai zo sanar da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi cewa, ya ce, ya Annabi Allah, ni kam ina son wani. Wato sai ya ambaci wani daga cikin sunan sahabbai. Sai Annabi ya ce masa, je ka gaya masa. Sai kam ya zo ya gaya masa, wato ya gaya masa hakan, ya ce masa, ya kai wani. Sai ya ambaci sunansa, ya ce mishi, wato ya ce mishi, ni kam ina son ka domin Allah. Kenan shi wanga da yake son wancan sahabin sai ya zo sanar da Annabi. Da Annabi ya ji cewa yana son shi, ya gaya mishi yana son shi, sai Annabi ya ce, ka je ka sanar da shi mana, tunda kana son shi ka gaya mai mana, soyayya ta dan Allah ta haɗa ku, ka sanar da shi cewa kana son shi domin Allah. To sai ya zo wannan sahabi ya ce mishi, ya kai wani, ya kira sunan shi, ni kam ina son ka domin Allah. Sai shi sahabin ya ce da wanga da yake son shi, ya ce, kai ma Allah ya so ka, wato Allah ya so ka wanda ka so ni domin shi kenan. To shine sai yake cewa, ya ce masa, kai ma Allah ya so ka kamar yadda ka so ni domin sa. Kenan wannan shi ma ya kamata kowane wato masoyi ya gaya ma masoyinsa, wato musamman soyayya da ake yi domin Allah ita tafi ƙarfi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, tana da tasiri, wato tana da tasiri mai ƙarfi kenan. Tana da tasiri tun daga nan duniya har zuwa ranar alkiyama. Kenan soyayya ta domin Allah, to wannan tana da nata girma da matsayi a addini kenan. To wannan dai a ɓangaren labarin namu a darasinmu na huɗu na yau, muna magana akan wani fanni wanda ba a cika a mu'amala da shi ba, ko ba a cika kula shi ba, a bashi muhimmanci sosai ba, wato kalmar so da ake magana ko soyayya. Mun ɗauko matashiya tun daga farko cewa wato wannan kalma ta soyayya tana da tasiri, tana da matuƙar amfani a rayuwar mutane. Ko da soyayya ta ɗabi'a ce kawai da muka gayya so na tsakanin uwaye da ɗansu, mata da mazansu, Wato 'yan uwa da 'yan uwansu, ɗiya da.